A yayin da wasu mutane ke tsoro da kuma fargaba na ganin maciji, wasu kuwa sun ɗauki kama maciji a matsayin sana'a, kamar yadda labarin wani matashi ya kasance. Turƙashi, mata ma a halin yanzu ba a bar su a baya ba wajen neman sana'ar da za su taimaki iyalinsu. Wani tsohon shugaban ƙasa a Najeriya ya yi waiwaye ƙauyen kakansa. Na san za ku so sanin wane ne. Kaɗan daga cikin rahotannin shirin Gani Ya Kori Ji kenan, wanda ni taku har a kullum Rukayya Naja'is zan gabatar. Kowa da sana'ar da ta karɓe shi a daidai lokacin da sana'ar wasu take da haɗari kuma abin tsoro. Sana'ar kama maciji na ɗaya daga cikin irin waɗannan sana'o'i. Shi kuwa Malam Abubakar Ibrahim da ke Dutse a jihar Jigawa, sana'ar kama maciji sana'a ce da ta sanya shi cikin sutura.
Dogaro da kai na da muhimmanci ga rayuwar bil'adama. Hakan ne yasa mutane ke aiwatar da sana'o'i daban-daban da kuma sanya kansu cikin kasuwanci kala-kala. Malam Abubakar Ibrahim matashi ne mai neman na kansa da ya ce ya fara harka da macizai tun yana ɗan ƙarami.
Duk gidanmu haka ne, mun tashi ne muna harkokin wannan. Sannan kuma sai na haɗu da wani mutum a Katsina, mutumin Ɓaure, shi ma harkokinsa ne. To shi ne har na ƙara samun wasu abubuwa tare da shi na game da harkokin.
Sakamakon wannan fasaha da yake da ita ya sa jami'ar tarayya da ke Dutse ta ɗauke shi a matsayin ma'aikaci mai kama macizai a harabar jami'ar da kuma kula da su.
Shi wannan ɗin ka kusan duk aiki ne dai na taimako. Tunda yanzu a misali a ce ga maciji a wuri, in babu kamar ire-iren mu, waye zai je ya ɗauka?
Kasancewa harka irin wannan ba ta yiwuwa kamar yadda aka sani sai da wasu 'yan dabaru. Malam Abubakar Ibrahim ya bayyana sirrin da ke tattare da wannan sana'a.
Na farko dai ka ga dai maciji ba zai kamu babu magani. Yawwa, duk da dama da maganin wannan, shi ma ya ƙara min wasu abubuwan da ban san su ba.
Sana'ar kama maciji wata sana'a ce da ta haɗa da yawace-yawace da kuma leƙe-leƙe wadda ke ƙunshe da gargajiya zalla, sai gashi wannan bawan Allah ya samu kansa a fagen ilimi da kuma harkar zamananci, amma duk da haka al'amuransa na tafiya yadda ya kamata.
Ta dalilin maciji na ƙaru da ilimi da yawa. Na fita na bar ƙasar nan, na je nan, na je ina ne haka, kamar irin su Nijar haka, ina ne dai da saurarrakinsu.
Dangane da ƙalubalen da ke tattare da wannan sana'a kuwa, ya ce shi maciji wani shu'umin abu ne wanda ke da haɗarin gaske matuƙa.
Don mesar da ta kai kamar kimanin girman mutum, ba kowa ba ne zai je ya hau ta. Dole sai dai an mata taron dangi za a hau ta. Don kana tutiyar wai bakin maciji bai buɗuwa a kanka ko dafinsa baya wani abu. To akwai wasu ƙugiyoyi a gindin jelarta wanda duk abin da ta daɗe da su in ta kama ta danna shi, to dole ta karya shi. Ka gani? To ita ce mutane suke danganta ta da kamar ba ta da dafi, amma ba macijin da bai da dafi, kowanne yana da dafi.
Don haka ya yi kira ga masu mu'amala da macizai da su kyautata musu, domin kuwa duk wanda ka kyautata masa to soyayya za ta kasance a tsakani. Wasu daga cikin ire-iren macizan da ya kama da suka haɗa da kwake, gansheƙa, jan nasuru, tsadaraki da kuma kasa.
Na ɗaya daga cikin sana'o'in Hausawa na gargajiya wacce har a yanzu take da tasiri wajen samar da abin masarufi ga jama'a. Kasuwar Brigade da ke cikin birnin Kano na ɗaya daga cikin muhimmin cibiyoyi da ke da tattare da masu sana'ar yin hula. Awwal Salisu ya duba tasirin sana'ar wajen bunƙasa tattalin arzikin masu yinta.
Sana'ar ɗinkin hula ta gargajiya na ci gaba da bunƙasa a kasuwar Brigade da ke nan birnin Kano. Kasuwar ta yi suna wajen yawan hada-hadar kasuwanci, inda ɗaruruwan masu sana'a ke nuna ƙwarewa wajen zane da ɗinkin hular Hausawa ta gargajiya. Ɗaya daga cikin waɗanda ke gudanar da wannan sana'a shine Yusuf Abubakar mai shekaru 50, wanda ya kwashe fiye da shekaru 20 yana zanen hula ta gargajiya. Ta wannan sana'a, Yusuf ya samu damar mallakar gida da babur, kuma yana tallafawa kansa da iyalansa cikin kwanciyar hankali.
Ni aikina wannan zanen hular, kuma tunda na taso na yi firamare, na yi sakandare, har NCE na yi, amma ba aikin gwamnati nake ba, wannan zanen shi nake yi. Ba ni da wani aiki ko sana'a da ya wuce wannan zanen. Da su nake ci, nake sha, nake kula da iyalina, nake taimakawa wanda Allah ya kaddara dan taimakawa.
Wasu daga cikin masu ɗinkin hular sun bayyana cewa duk da samuwar na'urorin zamani da ke ɗinki, har yanzu abokan ciniki da dama sun fi son hular hannu saboda inganci da salo na musamman.
Kasuwan nan na komo ta tun shekarar da aka zaɓi Rimi. Na komo kasuwan nan. Ba ni da wani aiki daga wannan aikin gyaran hula sai wanki sai zane.
Hula ɗaya akwai hular da ake sai da ita 50,000, akwai da ake sai da ita 60,000, har fiye da haka ma, 30, 20 duk akwai.
Mallaki gida a Rimin Keɓe, ɗaki 10 daidai, ɗaki 8 a ciki, shago guda biyu. To amma har yanzu ban tare ba saboda transport daga nan zuwa can. Nake nazari, aƙalla dai na ba da shi haya. Ana biyan naira 400,000 duk shekara.
Duk da ƙalubale irin su tsadar kayan aiki da kuma gasa daga hular da ake ɗinkawa da injina, Yusuf da makamantansa na ci gaba da jajircewa a wannan sana'a da ta gina rayuwarsu kuma ke ci gaba da tallafawa iyalansu.
A jihar Jigawa, sana'ar ɗinki da saƙan huluna ta gargajiya wacce ta daɗe tana samun ci gaba tun tsawon ƙarni, yanzu tana samun tagomashi. Ga mata da dama, wannan sana'a hanya ce ta samun abin rayuwa. Ɗaya daga cikinsu ita ce Maryam Aminu, wacce take da yara bakwai. Sani Labaran Salisu ya haɗa mana wannan rahoto.
Kamar dubban mata a cikin jihar, Maryam ta dogara da ɗinkin hula domin samun abin da za ta ciyar da iyalinta. Aikin yana tafiya a hankali, ribar kuma ba ta da yawa, amma shi ne ginshiƙin rayuwar danginta. A yau labarinta yana canzawa. Maryam na ɗaya daga cikin mata 1,400 da suka amfana daga cikin shirin ƙarfafa gwiwar mata na gwamnatin jiha, inda aka ba su kayan aiki da kuma jari na farko domin tallafa musu a harkar ɗinkin hula. Cikin murmushi mai cike da fata, Maryam ta shaidawa wakilan NTA cewa kafin tallafin takan iya ɗinka hula uku kacal a wata, amma da taimakon da ta samu a yanzu tana shirin ɗinka hula har guda shida a wata, abin da zai iya ƙara kuɗinta daga naira 75,000 zuwa 90,000.
An samu ci gaba sosai tunda an samu jari Allah ya kawo, za a miƙe a yi ɗinki sosai. Sai dai in ce Allah Ubangiji ya ƙara ci gaba, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa.
A gare ta da sauran mata makamantanta, hakan na nufin ƙarin abinci a teburinsu, biyan kuɗin makaranta a kan lokaci da kuma makoma mai haske ga 'ya'yansu. Gwamna Umar Namadi, wanda ya ƙaddamar da shirin, ya bayyana cewa wannan wani ɓangare ne na shirin jadawalin gwamnatin tasa guda 12 wanda manufarsa ita ce fitar da mutane 10,000 daga cikin talauci a kowace shekara. Haka kuma ya sanar da shirin kafa cibiyar ɗinkin hula ta Arewa a cikin jihar, wanda za ta inganta ta zamo ta zamani don faɗaɗa harkar hula daga ciki da wajen iyakokin jihar Jigawa.
Da kowanne mutum za ka ga yana saka hula, dukkan nan da ka gamu maza kowa da hula a kansa. Saboda haka kasuwar wannan sana'a kasuwa ce wadda take a bayyane, a buɗe. Saboda haka a matsayinmu na gwamnati muka ga cewar wannan sana'a ya kamata a tallafe ta, a ƙarfafe ta.
Domin na farko dai, farfadowa da tallafar wannan sana'a ya ba mu damar mu dawo da wata al'adar mu wadda mutane aka santa iyaye da kakannu shekara aro-aro.
A ƙarƙashin tsarin wanda ake ba wa iyayenmu mata awaki da kayan ba wa awakin abinci da kiwo, nan ma mata sama da 1000 sun amfana a wannan jiha. Mai girma gwamna, mata suna godiya. Bayan wannan, kowa yana sane da ilimi da ake bayarwa ga 'ya'ya mata kyauta a wannan jiha. Bayan wannan, ana sane da irin gudunmawa da ake bayarwa ta lafiya ga mata masu ciki da yara da kuma gajiyayyu. Mai girma gwamna, abubuwan ba za su ƙirgu ba.
Mata 1,400 da aka ba tallafawa jari domin su bunƙasa a kasuwancinsu na ɗinkin hula. To, wannan matsayin da gwamnati ta ɗauka ga matan jihar Jigawa ba ƙaramin matsayi ba ne, na tabbata da kuma zai ƙara tallata jihar Jigawa a Najeriya da kuma duniya ma baki ɗaya.
Masu kallo da sauraron shirin Gani Ya Kori Ji, a daidai wannan lokaci ina son ɗan kurɓurwa in ɗan numfasa, idan mun dawo shirin namu zai ɗaura.
Albishirinku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, a bar alfaharinmu.
Barkanmu da sake dawowa. Kar ku manta, shirin Gani Ya Kori Ji kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa, a barar alfaharinmu. Al'umman garin Kumurya da ke karamar hukumar Rano a jihar Kano sun samu tagomashin ginin asibitin zamani wanda ake sa ran zai kawo ƙarshen matsalar kula da lafiya a yankin. Tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida shi ne ya ɗauki nauyin gina asibitin a ƙoƙarinsa na nuna kishi ga asalin tushensa, wato mahaifar kakansa Malam Jifau. Janar Halliru Akilu mai ritaya shi ne ya wakilci tsohon shugaban ƙasar wajen ɗaura hasashen ginin asibitin.
Kumurya gari ne mai tsohon tarihi da ke ƙarƙashin masarautar Rano, wanda Allah ya masa albarkar mutane fitattu, 'yan kasuwa da manyan masu riƙe da muƙaman gwamnati a ciki da wajen jihar Kano.
Ambassador Muhammad Isa Umaru, wanda shi ne gashi nan kamar yadda aka ji bindiga al'ummar garin Kumurya.
A wannan karo jama'ar garin Kumurya sun yi dace da tagomashin asibiti na zamani wanda ɗan asalin garin na Kumurya, wato tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Babangida, ya ƙudiri niyyar ginawa domin samar da ingantacciyar lafiya ga mutanen garin na Kumurya a matsayin tasa gudunmuwar ta bunƙasa rayuwar al'ummar garin na Kumurya. Taron bikin aza harsashin ginin asibitin ya samu halartar Janar Halilu Akilu, wanda shine wakilci Janar Ibrahim Babangida, da kuma Sarki Rano Alhaji Muhammad Ino Umar, tare da shugaban majalisar malamai ta jihar Kano Sheikh Ibrahim Khalil, da dai sauran masu ruwa da tsaki na garin na Kumurya a jimlace. Bayan guri ya natsa, sai wakilin tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Babangida a lokacin taron, wato Janar Halliru Akilu, ya fara gabatar da saƙon shugaban kan wannan abin alkhairi da ya jima yana burin ya yi wa tushen kakansa, wato Malam Jefau.
Suna yi wa fatan alheri, suna yi mishi addu'a Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya inganta lafiyar shi. Ya ji daɗin wannan saƙo da ya samu daga mutanen shi. Sai ce, to malam, ya ko batun nan da muka yi? Sai ce, ai batun nan yana nan ranka, amma Sabon abu da za a yi shine abin da ya kamata mutanen nan suke buƙata yanzu. Suna dai da wajejen karantar da yaransu iri-iri a wannan gari, amma abin da suka rasa shine asibiti, ingantaccen asibiti wanda zai wadatar, ba sai sun fita sun je Kano ba ko sun je nesa ga neman lafiyarsu. Shine ya ce wannan ai ya wadatar, duk abin da za ku yi ku je ku shirya a shaidar da ni. Aka gama tsari, aka gama duk wani lissafi, aka gaya mishi. Wa'anda suka zauna da Janar Babangida sun san halin shi. In wani abu na alheri ya zo, ba wai zai rage ba ne, sai dai ya ƙara a kai.
Bayan kammala jawabin wakili, sai mai martaba Sarkin Rano ya miƙe ya gabatar da jawabinsa na godiya tare da bayyana irin nagartar da tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida ake da ita na ciyar da ƙasa baki ɗaya a lokacin mulkinsa, wanda al'ummar masarautar Rano ke alfahari da wannan nagarta tasa.
Domin godewa Allah da kuma godewa tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida. Kamar yadda muke ganin wakilinsa Janar Halliru Aƙilu, wanda yake ba ɓoyayye ne a wannan ƙasar ba, kuma mun san amintar da take tsakaninsa da tsohon shugaban ƙasa. Ga babban malaminmu kuma limaminmu, shi ma mun san irin alaƙar da take tsakaninsa da tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida. To wannan muƙaddara tare muke da tsohon shugaban ƙasa a wannan waje.
Kammala jawabin sarki ke da wuya, sai tawaga ta ɗunguma zuwa filin da za a gina wannan asibiti, inda manyan baƙi suka aza harsashin ginin wannan abin alkhairi, kuma aka yi addu'ar neman tabarakin Ubangiji kan wannan al'amari.
Bismillah.
Na harsasa wannan ginin asibiti madadin tsohon shugaban ƙasa.
Amin. Sarki ya daɗe. Kada ma lafiya. Isa ɗan Umaru.
Allah sanya alkhairi. Amin. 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 Amin.
Hakika laya ta yake rufe al'ummar garin Kumurya, madalla da wannan jika naku da bai manta da asalinsa ba wajen kyautatawa da kuma tuna cewa kowa bar gida lallai gida ya bar shi. Haka zalika kuma ai ba a jefar da mafari.
An ce so hana ganin laifi, kuma soyayya na iya cin nasara akan komai. Amma shin za ka iya ko za ki iya jure warin baki, warin jiki ko kuma munshari? Waɗannan matsaloli suna kawo cikas da tarnaƙi a zamantakewar aure. Adamu Sunday ya zagaya cikin birnin Kaduna domin tattaro mana ra'ayoyin jama'a, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A cikin batutuwan zuciya, ana yawan cewa soyayya tana da haƙuri kuma tana da juriya. Amma idan aka zo ga ɗabi'u da tsaftar mutum, ko da akwai ƙauna mai zurfi, tana iya fuskantar jarabawa. Ga mutane da yawa, abubuwa uku ne suka yi fice a cikin dangantaka: warin baki, warin jiki da kuma minshari a yayin bacci. Kowanne yana kawo nasa irin rashin jin daɗi. Amma tambayar ita ce, tsakanin ukun nan, wanne ne za a iya jurewa saboda soyayya?
Zan ce snoring ne ai.
Zan iya tolerating mouth body odor.
To gaskiya zan iya tolerating snoring, amma jiki na wari, baki na wari, gaskiya ba zan iya tolerating ɗin shi ba.
Wanda snoring o, ba zan iya tsaya da mai warin baki ba.
Sauki dai mai jiki mai wari don za ka sa turare.
Snoring din ne zan iya tolerating.
Ko me yasa?
Zan iya mance da duka surutu din in kwanta.
Baki na wari, ko mutum ya zo kusa da kai, at least za ka ji kai, you can irin be with him gaskiya. Amma in snoring ne, at least maybe da daddare ne in kai bacci ma ba za ka san yana snoring ba ko wani abu. Haka kuma jiki shi ma yana wari, kaga ba za ka iya sa mutum ma ka fita da shi ko ya shiga cikin jama'a ba ko wani abu.
Ba zan iya standing ɗin shi ba saboda warin ba kyau.
Mouth odor and body odor, ha, omo, it's not easy to bear.
In ka samu turare ko room freshener ka sa a ɗakin, abin zai zo da sauƙi. Ba za ka ji warin sosai ba. Amma warin baki, duk lokacin da ya kalle ka, warin nan zai dame ka. Be abin nan kuma a da yamma me ka ce ma? Mai snoring kuma, gaskiya kamar ni snoring yana hana ni barci, ba na iya barci. Don kana snoring sai dai na tashe ka tukuna ka tashi. Kafin nan shi ne ma zan iya yi barci hankali kwance.
Wasu na cewa minshari a yayin barci ya fi sauƙin jurewa domin yakan faru ne mafi yawanci da daddare. Wasu kuma suna cewa warin jiki ya fi wahalar rayuwa saboda yana nan jiddin wala hairan a jikin mutum, yayin da warin baki kai tsaye yake shafar magana da kusanci.
In ka lura cuta ne, za ka ga mostly wasu za su je asibiti don su samu magani akan abubuwan, saboda akwai maganin shi. Sannan kuma mutum zai dinga irin always yana tare da turare ko wani abu don ya yi covering wannan abu. Amma shi kuma snoring za ka ga wani ma irin in ya yi aiki ne ya gaji yake yi, ba wai ko da yaushe mutane ke snoring ba.
Ah, warin baki zan ce ya dinga yin brushing. Warin jiki kuma ya samu ya siya perfume, turare.
Shawarar shi ne a nema magani, saboda akwai magani na warin baki shi ma. Na snoring dai mostly dai ban sani ba ko yanda yanayin kwanciya ne na kawo shi. Kuma yanayin kwanciya ne, don wani in ya kwanta ba yanda ya kamata ba shi yana snoring ɗin nan. Wani kuma naturally haka yake.
Ko dai warin baki ne, warin jiki ko kuma minshari a yayin barci. Da dama suna ganin soyayya tana iya ɗorewa idan akwai gaskiya, ƙoƙari da fahimtar juna tsakanin abokan aure ko masoya. A cikin dangantaka, ja baya akan ɗabi'a ko ra'ayinka domin masoyinka alama ce ta kulawa da kuma soyayya.
To masu kallon wannan shiri, kamar yadda aka saba kowane mako, kamun mu naɗa tabarman shirin, muna kawo muku wani ɗan labari da nishaɗinku. To labarinmu na wannan mako shine, ‘yan uwana Fulani a gafarce ni don yau zan ɗan taɓo ku. Wato akwai wani Bafulatani ne tun daga Adamawa Ya ɗauki saniyarsa har garin Legas. Tun yana hanya ake ta taya shanun nan ya ƙi saidawa har sai da ya kai ta Legas. Shanu ta jigata, ga ba abinci ba ruwa, ana zuwa Legas sai shanu ta mutu. Jauron kare ya ɓaci, ya rasa yadda zai yi, sai ya dubi ɗan uwan shi ya ce, "Amadu am?" Ya ce, "Na'am." Ya ce, "Wai ni kan shin menene Allah ya fushana ne?" Sai ya ce, "Wallahi Allah baya son saki, Allah ya sani saki." Sai ya ce, "To si kenan, na gode." Wato Jauro da ya hau mota zai koma Adamawa, tun daga Legas ya dinga tsaki, ya dinga tsaki, ya dinga tsaki har sai da ya iso Adamawa. Wai dan ya ba wa Allah haushi dan ya kashe mai shanu. Ku ji irin wannan wautar dai. Fulani a gafarce ni, labarin namu da muke ɗauke da shi kenan wannan makon. Ni Rukayya Naja'is kamar yadda kuka sani nake cewa a huta lafiya.